Allah ya gina Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da girman buwayar ƙudurarsa, wanda ya so ya tabbatar da siffarsa da sunansa da kuma cikar isarsa ta mahaliccin dukkan komai, sai ya samar da mutum daga yumɓu, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna masala Isa indallahi ka masala Adam khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. Kwatankwacin Annabi Isa a wajen Ubangiji irin halittar Annabi Adamu ne da na halicce shi da yumɓu, sai na ce da wannan yumɓun ƙasar zama mutum. Nan take dukkan waɗansu gaɓoɓi na mutuntaka suka dinga tsiruwa a jikin Annabi Adam, irin ƙashi, irin tsokan nama, irin jijiya, irin fata, irin zuciya da ɓallewar jini, irin sinadaran da suke ba da kariya, irin tsari a cikin jikin ɗan adam, hanyar mafitsara, hanyar narkewar abinci, da dukkan waɗansu jihazai. Ina nufin system system. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara faɗinsa kun fayakun, zama mutum, ke wannan ƙasa zama mutum, sai ta kama zama mutum. Bayan zama mutum, sai Allah ya nufi samar da matarsa Hawwa'u. Malaman tafsir sun tabbatar da cewa halittar Nana Hawwa'u, Ubangiji ya ƙaddara fitar da ƙashi a ɓangaren hagu, autan haƙarƙarin Annabi Adamu aka zara aka samar da Nana Hawwa'u. Kai ka ce ƙwallon dabino, yayin da aka shuka shi, danshin ruwa ya zo masa, sai ya tsage, sai tsiro ya dinga fitowa ta jikin wannan ƙwallon. Haka wannan ƙashin ya samar da Nana Hawwa'u, matar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Bambanci, sai Allah ya arawa Nana Hawwa'u waɗansu ainihin gaɓoɓi waɗanda suke da alhakin samar da mutum. Waɗanne gaɓoɓi ne? An kira su jihazu tanasulil unsawi, wato su ake kira a reproductive system female, wato gaɓoɓin da wato Allah subhanahu wa ta'ala ke samar da sinadarin ruwan da za a samar da ƙwayayen halittun da za a samar da ɗan tayi, wanda wannan ɗan tayin zai dinga haɓaka har Allah ya fito da shi duniya. To in aka ce mafitar mata, za a yi magana ne kacokan akan abin da ya shafi matucin mata gami da mahaifar mata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin littafinsa mai tsarki inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi rabbika ala kulli shay'in shahid. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa da sannu za mu nuna wa Yahudu da Nasara ayoyinmu a sasannin sammai da ƙasai, kai da ma jikunansu, har sai sun tabbatar da cewa annabi da aka aiko da wannan littafin gaskiya ne. Shin bai isar muku cewa Ubangiji mahalarci ne ga dukkan kowa da komai ba? To kaga kenan a nan gabaki ɗayanmu kowa na tare da Allah. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Sadaqallahul azim. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ce zai nuna ayoyinsa. To yana daga cikin ayoyin Ubangiji masu girma tsara gangar jiki, wadda wannan gangar jikin kala-kala ce, nau'i-nau'i ce. To ka ɗauko mahaifa. Shi sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bamu labari inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. La.
Ilaha illa huwal azizul hakim. Ubangiji shi ke samar da wato siffarku, ko huwallazi yusawwirukum, shine ke suranta ku fil arham. Bai ce fil rahim ba, bai faɗi mahaifar na Hawwa'u kaɗai ba, a'a, Hawwa'u da dukkan matekun duniya, hatta da ke da ita da su da ku da kuke jina, wannan ayar ta faɗe ku, kuna cikinta. Wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Duk inda mahaifa take a duniya, mai rai da wacce ta koma ga Allah, to Ubangiji ya faɗe ta a nan. Don haka ki shirya shirin da ke a cikin wannan ayar da kike ji na, kuma ki shirya shirin dan me Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da ke, kuma yana nufin ya nuna buwayar girman ƙudurarsa. Amma a yau mutum ya je ya biya kuɗi ya sayo kayan da za su hana shi abin da Allah yake nufin samarwa a duniya, shine maganin tsarin iyali. Tabbas haƙiƙa akwai tsarin iyali a musulunci. Kafin mu zo bayani, sai mun kutsa karatu an fahimci abin da muke nufi, shine wato mafita matsalolin mata ta fuskar lafiya a yau.